Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 14.
Maranatha University, Lagos, Nigeria. Na gode sosai Hamma, cewa Ikra tana fita daga motar Taj bayan da ya sauke ta a makaranta. Murmushi ya mata hannunsa akan sitiyari. Ƙofar ta rufe masa sannan ta juya ta bar gurin. Sai da ta yi nisa sannan ya kula da backpack ɗinta da ta bari akan kujerar da ta zauna. Hakan ya sa ya ɗauki jakar sannan ya nufi inda ya ga ta bi. Ikra na cikin tafiya ta hango Jawad tsaye shi da abokansa. Hakan ya sa da sauri ta nufi inda suke. Dan ta je ta tambaye shi dalilinsa na ƙin ɗaga wayarta a 'yan kwanakin nan. Jawad, ta kira sunansa. Jawad ya jiyo yana kallonta. Lafiya kwana biyu ka daina kira na? Kuma idan na kira ka baka picking? Me yasa? Sukuti yayi yana kallonta kafin ya bushe da dariya, abokansa na taya shi. Saboda haka na ga dama. Ya faɗa cikin sigar renin hankali. Kwalla ta sako daga idon Ikra. Bisa ga dukkanin alamu shi ma Jawad ya bi layin sauran. To ita ya za ta yi? Laifinta ne don ta yi soyayya? Me ma aibinta da samari ke kinta? Amma Jawad, amma Jawad me? Ha? Na ce Jawad me? Ke wai a tunaninki ba mu san me yake faruwa a gaman shan ɗinku ba ne? Waye bai san ballaga Dina a gaya yake ba ce? Babu wanda bai san rashin kamun kai irin na Dina a ga ba. Waye sani ma ko ke ma ta saka ki a hanya? Kamar walƙiya haka ta ga giftawa mutum sanye da kayan sojoji. Kafin ta fahimci abin da yake faruwa, hakururuwar Jawad ta cika gurin. Jite tana shirin faɗuwa ƙasa a sanda ta ga Taj ya kama Jawad sai dukansa yake yi kamar wanda aka aiko. Wannan abin mamaki kaɗai ya isa ya sa ta faɗi ƙasa. Sam wannan ba irin halin Tajuddin ba ne. Da Saif ne ya aikata hakan da a ɗari za ta amince shi ne, amma Taj kam ba haka yake ba, yana da faran-faran da sakin fuska, kuma shi ba shi da saurin fushi kamar Saifuddin. Abin da yake faɗi kaɗai shi take iya ji ta cikin tarin hayaniya abokan Jawad ɗin da ke ƙoƙarin ƙwatarsa a hannun Taj. Wa ya ce maka ƙanne na ba su da kamun kai? Ikra tana da kamun kai, Ikra ba ballagaza ba ce. Karɓi ka sha, cewa Ikra tana miƙa wa Taj goran ruwa. Zaune suke akan wasu kujeru da ke farfajiyar makarantar. Har zuwa yanzu Taj huci yake yana jin kamar zai fashe. Ikra kam har yanzu mamakinsa take. Ita ta lura ba daban abokan Jawad sun ƙwace shi da ƙyar a hannun Taj ba, da yau sai an kwantar da shi a asibiti. Ƙwallon da ke zubo mata har yanzu ta share, ta kai hannunta ta dafa kafaɗarsa. Hakan ya sa ya juyo ya kalle ta. Ka sha. Ya kalli goran ruwan. Sannan ya karɓa yana huci. Kafaɗar tasa ta ci gaba da shafawa ta sigar lallashi. Taj ya ɗaga gore ya kai bakinsa. Sai ya fasa ya juyo ya kalle ta yana faɗin. Wai ma akan me yake ce miki ke ballagaza ce? Kafaɗarsa ta ci gaba da shafawa tana faɗin ka yi haƙuri. Sai ya yi shiru, ya ƙara ɗaga roba ya kai bakinsa zai sha. Ya ƙara saukewa yana faɗin. Kuma ma wai har ake yake yi da Dina. Ka yi haƙuri. Ta ƙara faɗa tana kallonsa. A yanzu ma sai ya ƙara kai robar bakinsa da zammar ya sha. Sai ya sake saukewa. Ni ban san ma me yasa kika yarda da shi har kika fara son sa ba. Banza mummuna. Da kafa kamar juk ɗin babur. Bakin shi kamar shuni. Baki kamar filin fakin. Kai kamar bawon tururuwa. Hanci kamar an buɗe masai. Ido kamar jaɓa taso gulma. Suma kamar sheƙan tsuntsu. Shiru yayi jin dariya Ikra ƙasa ƙasa. Ya jiyo ya kalle ta. Dariyar kuwa take yi. Yanda yake kai robar ruwan bakinsa yana fasawa ya bata dariya. Ga kuma abubuwan da yake danganta Jawad ɗin da su. Hamma ka daina ba'a ba kyau. Shiru yayi yana kallanta kafin ya rufe gorar ruwa yana faɗin. Na yi ne don na saki dariya, kuma kin ga yayi aiki. Kamar ba ke ce kike kuka ɗazu ba. Shiru tai tana karɓar gorar da yake miƙo mata, kafin ta miƙe, ganin shi ma ya miƙe. Nan gaba duk wanda ya takura miki ki ce bayan Tauƙir Aga kina da wani yayan soja. Tajuddin Aga, kuma duk wanda ya so ya takura miki zai same shi a tsaye a gabansa. Kuma ni ne mutum na farko da zan fara ƙalubalantarsa. Murmushi ta yi, alfahari da yayyinta maza na cika ta. Na gode Hammana. Kanta ya shafa sannan ya mata sallama ya juya. Ta ji tsaye a gurin tana kallonsa kafin ta yi murmushi tana juyawa. Tauƙir. Waƙar Sun Mahi wanda Arman Malik ya rera yake sauraro yana tuƙi. Babu inda ya nufa sai Cactus Restaurant dan yana so ya je ya ganta, ko bai ce mata komai ba, aƙalla ya sa ta a idonsa. A san da yake fakin a harabar restaurant ɗin ya hange ta tana fitowa daga wata ƙofa ta bayan restaurant ɗin. Jiya zuciyarsa ta ɗauki ɗumi, kamar wanda aka kunna wuta a cikinsa. Mask ya nema a cikin motar ya sakala a fuskarsa, sannan ya fito daga motar ya nufi inda take. Diya. Yau da wuri ta zo gurin aiki, kuma ko bayan da ta zo ɗin sai ta riƙa jin kanta na mata ciwo. Hakan ya sa shugabarta ta bata dama komawa gida ta je ta huta. Ta fito daga ƙofar baya tana tafiya, kwatsam ta ga mutum a tsaye a gabanta. Da sauri ta kalle shi tana son gane waye. Sanye yake da navy blue khaki trouser da bleach long sleeve tees, kafafuwansa sanye cikin farin huaraches. Fuskarsa rufe da mask, idanunsa da ta kalla da kuma kamshin turarensa da ya ziyarci hancinta a lokaci guda, ya sa ta gane cewar shi ne.
Barka, Yoruba girl. Kamar an daki ganga, haka Diya ta ji zuciyarta ta buga. Daddaɗan muryarsa da ta saba ji cikin waƙa, ita ce take kiranta a zahiri. Amma me yasa ya zo nan? Me yake buƙata? Fita zaki ne? Ya tambaya yana murmushi tare da ƙare mata kallo. Ɗazu ji yake kamar wuta ce ta kama a cikin zuciyarsa, amma yanzu ji yake yi da gaske wuta ce take ci a cikin zuciyarsa saboda ƙaunar Yoruba girl. Diya ta kasa bare mm. Kallonsa kawai take tana son gaskata samuwarsa a wurin. Wai me yake shirin faruwa da ita ne? Ko dai ba ta da lafiya? Da alama ma rashin lafiya ce ta sa take ganin abin da ba shi ba ne a zahiri. Tauƙir da ci gaba da kallonta yana murmushi. Ta ƙasan mask ɗin da ya rufe baki da hancinsa. Idanunsa ya sauka akan hankinsa da ke ɗaure a hannunta na dama. Ya ƙara dawowa da dubansa kan fuskarta. Diya. Diya ta lumshe idanunta ta buɗe, saboda jin wata iska na wucewa ta gefen kunnenta a hankali. Cikakken sunanta ya kira. Amma ita ji take yi kamar harafi bayan harafi yake faɗi, ba a jimla ba. Diya Shula, ya kuma kira, hakan ya sa ta buɗe idonta tana kallonsa. Da gaske ne abin da take gani, Tauƙir a gane a tsaye a gabanta. A'a, ba haka ba, sunanta yake kira. Mamaki ya so kama Tauƙir. Tun a ganinsa da ita na farko bai ji muryarta ba, ko dai bata magana to. Na'am. Ya ji siririyar muryarta ta amsa cikin sanyi. Sautin muryarta ta fito kamar sautin kiɗan jita ɗinsa. A hankali ba da hayaniya ko hargagi ba. A nutse ba da iyawa ko tsumulmula ba. Baki da lafiya ne? Ya tambaya dan da alama kamar bata jin daɗi. Kanta ta gyaɗa tana sunkuya da kanta ƙasa. Eh, me yake damin ki? Kaina ke ɗan min ciwo. Kansa ya gyaɗa yana faɗin, mu je na kai ki asibiti. Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi. Wai me? Ta zo ya kai ta asibiti. Wai me yake shirin faruwa ne? Shin anya ma kuwa ta ji shi da kyau? Da haka ta ce, ah? Ta tambaya ƙoƙarinta na gane inda zancen nasa ya dosa. Kansa ya gyaɗa mata, ki zo mu je na kai ki asibiti. Ya maimaita cike da ƙwarin gwiwa. Ya salam, o ita Diya'u. Me yake damun rayuwarta ne? Sun ce wai sai mun je an yi min test. Cewa Diya tana tsayawa kusa da inda Tauƙir ke zaune a waiting room. Tauƙir ya miƙe tsaye, yana gyara zaman mask ɗin da ya rufe rabin fuskarsa. Sannan ya karɓi takardar hannunta yana karantawa. Kansa ya gyaɗa yana faɗin, mu je lab ɗin. Diya ta girgiza masa kai. Wallahi ba wata matsala ba ce, ɗan ƙaramin ciwon kai ne, kuma na saba irinsa, zai warke da na sha magani. Sai ta yi shiru tana sunkuyar da kanta ƙasa saboda kallon da ta ga Tauƙir yana mata. Mu je. Ta kasa gane shin tambaya ce ko umarni. Babu yadda ta iya kamar yadda ta biyo shi asibitin a dole. Haka yanzu ma ta bi bayansa tana ƙarewa kyakkyawan asibitin masu kuɗi kallo. Tunda take bata taɓa zuwa asibiti mai kyau irin wannan ba, wanda suke kai fafi na gwamnati ne. Wai yau ita ce aka kawo ta wannan katafaren asibitin saboda ɗan ƙaramin ciwon kai kaɗai. Jininta suka je aka ɗiba, sannan suka dawo waiting room suka zauna jiran fitowar result. Tunda suka zauna yake ta waya da wani wai shi Asad. A sace a sace take kallon sa. Dan har yanzu ta kasa gaskata cewa ita ce take zaune da Tauƙir Aga. Ko da ya gama wayar ma bai zauna ba, sai ya miƙe, ya ce mata yana zuwa. Fita ya je ya siyo carbonated drink, yayin da ita kuma ya siyo mata Five Alive. Na gode, ta faɗa a sanda ya miƙa mata babbar roba Five Alive ɗin. Sai ta aje gora a gefenta ta kasa sha, yayin da shi kuma ya zauna ya ci gaba da danna wayarsa, yana jin daɗin zaman da suke a haka. Shi da za a kai nan da gobe ba tare da result ɗin ya fito ba, zai so hakan. Abu ɗaya ne zai sa ba zai so hakan ba, shine live performance ɗin da za shi yau da daddare. Bayan shuɗewar wani lokaci result ya fito, shi da kansa ya je ya karɓan mata, sannan ya raka ta har ofis ɗin likitan. Inda likitan ya ce wai typhoid gare ta, kuma ita ce ke saka mata ciwon kai. Bayan nan ya rubuta musu magunguna, kafin ya sallame su suka fita. Sai da ya sai mata magani a wani pharmacy, sannan ya tambaye ta sunan unguwarsu, ta faɗa masa kuma ya nufi can ɗin. Na gode sosai, ta faɗa daidai da tsayuwar tayoyin motarsa a bakin yankin Makoko. Sai yanzu ya kai hannun sai ya cire mask ɗin da yake sakale a fuskarsa. Kyakkyawar fuskarsa kuma a begen 'yan mata irinta ta bayyana gare ta. Ɗauke da wani kyakkyawan murmushi da ya kusa sa zuciya ta tsayawa a lokaci guda. Not at all. Ta ɗan masa wani guntun murmushi sannan ta kai hannu za ta buɗe ƙofar motar. Ta tsinkayo muryarsa na faɗin. Yau da daddare ina da live performance a Oriental Hotel. Zan ji daɗi idan kika zo. A wannan karan Kamdiya za ta iya yadda idan aka ce zuciyarta ta dakata daga aiki na kamar minti ɗaya. Yaushe ya santa da hakusanci irin wannan zai shiga tsakaninsu? Ita Diya Shola yau Tauƙir Aga yake gayyata zuwa kallon live performance ɗinsa? Ita da kallon performance ɗin ma sai dai a waya ko TV idan ta je gurin aiki? Kanta ta gyaɗa masa tana kallonsa. Za a zo a ɗauke ki idan an jima. Dina. What? Wai Dina, me kike so ki gaya min ne? Tauƙir ya ce ba zai aure ki ba? Cewar Bilkis a mamakance.
Tana duban Dina da ke zaune a tsallaken teburin da suke zaune. Dina ta ɗauke kai tana hana ƙwallo da take taruwa a cikin idon ta zubowa. Yanzu wani mataki kika ɗauka? Dina ta jiyo ta kalle ta. Me kike so na yi, Bilkis? Na je ina ihu a social media saboda Tauƙir a ga yaƙi aure na? Ko na kulle kaina a ɗaki in yi ni ina kuka? Ta ɗanye fasali tana girgiza kanta. Ƙwalla na sakowa daga idanunta na ɓarin hagu. Duk son Tauƙir da nake, ba zan bari ya lalata min rayuwa har haka ba. Alaƙa ta da Tauƙir kamar ɗan adam da ke rayuwa a doron ƙasa da watan da ke sararin samaniya ne. A duk sanda zai ɗaga kansa sama, zai ga kamar watan na kusa da shi. Sai dai a duk sanda zai miƙa hannunsa domin kamo farin watan, sai ya ga tazarar da ke tsakaninsa da watan na ƙara girmama. Dan Allah dakata min da wannan falsafar taki. Da zaki zauna kina min wannan falsafar, gara ki nemo kanki mafita game da matsalar nan. Dina ta girgiza kanta. Babu wata mafita da zan nema. Ba zan je na durƙusa na nemi da ya aure ni ba. Haka kuma ba zan haukata kaina saboda Tauƙir ba. Bilkis, kin fi kowa sani na. Ina da jin kai. Ta ƙarasa a gadarance tana goge ƙwalla. Bilkis ta gyaɗa kanta, cike da hasada da take mata tun farkon shigowar ta Nollywood. Ta ce, yanzu ni dai bana son ganin ki cikin wannan damuwar. An jima za mu fita zuwa ba. Ki ɗan sha ko kwalba biyu ne, za ki jikin dawo daidai. Dina ta gyaɗa kanta tana jingina da jikin kujera. Damuwa cunkushe a ranta. Bilkis ta fakaici idanta ta yi murmushi, ranta fes, don jin cewa Tauƙir ya fasa auren ƙawarta. Tun sanda Dina Aga ta shigo industry ta ƙwace mata shahararta. Tun daga lokacin aka daina yayinta, aka koma yayin Dina Aga. Ba wai don tana da kyau ko suna ba, sai dan kawai ta iya acting. Kuma tana iya barin kowane kare da doki ya taɓa jikinta ba tare da ta ɗauke shi a matsayin komai ba. Sannan ita ta hude wa Dina kunne, har ta ɗora ta akan harkar shan giya. Kuma duk yanda ta so ta koya mata harkar bin maza ta ƙi. Dan duk waɗannan munanan ɗabi'un na Dina ba ta bin maza. Eh, tana yarda maza su taɓa jikinta, ko ita ta taɓa nasu, amma ba ta yarda ta bada mutuncinta. Gaskiya ne kan tana shan giya, amma duk yanda take daga can ƙasan zuciyarta akwai kyawawan ɗabi'u. Nadira. A karo na biyu ta ƙara ƙwanƙwasa ƙofar gidan Rafiq, sannan ta jiyo ta kalli farfajiyar gidan tana wani yatsine-yatsine kamar mai tauna magani. Ya ce yau da rana zai bata kuɗin, amma ga har ƙarfe 4 na yamma ta yi, babu batun kuɗi, shi yasa ta biyu sahu. Ƙofar gidan ta kalla jin ana ƙoƙarin buɗewa daga ciki. Tana tsaye a gurin har aka buɗe ƙofar. Wata farar mata da kallon farko zaka shaida Bafulatana ce ta bayyana a gabanta tana ɗan murmushi. Sai dai cikin abin da bai gaza sakan biyu ba, murmushin fuskar matar ya gushe. Cike da mamaki Nadira ta kalle ta da kyau. Mama kallonta ta ci gaba da yi, tana tana irin maganganun da Hajiya Saude aminiyarta take faɗa mata akan rashin kamun kan yarinyar. Kuma ba wai magana Hajiya Saude ce ta sa ta amince Nadira tana aikata abubuwan da ake faɗa a kanta ba. Kwanaki da daddare da ta fito ɗaukar ruwa a firij, ta hange ta, ta ga suna shiga gidanta tana runguma a jikin wani saurayi. To ko me ya kawo ta gidanta kuma yau? Barka, cewar Nadira tana ɗan murmushi kaɗan. Ma ta rage girman kyawawan idanuwanta tana kallon yarinyar. Ta san dai a haifa za ta haife ta, amma jiyan da ta gaishe ta da barka, kamar wata sa'arta. Wa kike nema? Ma ta tambaya tana ƙara haɗe rai. Aikin bar in ji tusa. Ji wani yadda take haɗe rai kamar ta ga kashi. Cewar Nadira a ranta. A fili kuwa sai ta kama kanta tana faɗin Rafiq Ram. Ƙirjin ma ya doka da ƙarfi, har ta ji kamar za ta haɗiye zuciyarta nan take. Rafiq, eh, Rafiq ɗanki. Rafiq, kekensa ya jingine a jikin katangar gidansu bayan da ya dawo daga aiki. Cike da farin cikin ganin mahaifiyarsa ya shiga cikin gidan da sallama. Tiris ya ja ya tsaya daga bakin ƙofar. A tsorace ya shiga kallon ma da ke tsaye a tsakiyar falon gidan, tana masa wani kallo da ba zai ce ga ma'anarsa ba. Ya ka tsaya a nan, ka shigo ciki mana. Ta faɗa cikin wata iriyar murya da bai saba jinta a tare da mahaifiyar tasa ba. A koda yaushe shine abokinta, shine farin cikinta, kuma ɗanta. Dan ita ko fushi ba ta yi da shi. Daga ya mata laifi take za ta yi masa faɗa kan ya gyara. Ma ba ta share shi ko kaɗan. Hakan ta sa ya fi sabo da ita fiye da kowa a duniya. Ya wuya haɗe sannan ya shiga takowa zuwa cikin falon. Ina wuni ma? Ya faɗa yana sata kallonta. Ma ta sauke hannayenta tana ƙare masa kallo tun daga sama har ƙasa. Lafiya, ta amsa da waccan muryar. Kin je gidan Hajiya Saudan? Kanta ta girgiza tana rage girman idanta. Ban samu zuwa ba. Ba tare da ya tambayi abin da ya sa bata je din ba, ya gyaɗa mata kai kawai. Sannan ya shiga ƙoƙarin raɓa ta ya haye sama. A san da ya kama staircase, ya ji saukar wata magana a kunnuwansa kamar sauka a radu. Nadira ta zo neman ka. Da ƙyar ya janyo idanuwansa daga kallon stairs zuwa kan agogon hannunsa na hagu, inda ya ga bugun zuciyarsa ya ƙaru da kashi 22. Juyowa ya a tsorace yana kallon ma, ta jiyo tana jiran ta ji me zai ce. Sai dai bai ce komai ba, face kansa da ya sunkuyar, zuciyarsa na ƙara yawan bugun da take. Menene tsakaninka da ita?
Tambayar ta kurɗa saƙo da lungunan kunnuwansa, sannan ta samu damar darewa a cikin ƙwaƙwalwarsa. A karo na farko ya aikata abin da bai taɓa yi ba. A karo na farko ya tafka babban kuskuren da bai taɓa irinsa ba. Haka zalika a karo na farko Rafiq Ahmad Muhammad ya aikata babban kuskuren da zai sa rayuwarsa cikin wani matsanancin duhu da zai yi ƙoƙarin makantar da shi. A daidai lokacin ya sharara wa ma ƙarya, abin da bai taɓa yi mata batun tasowarsa. Abota ce kawai. A daidai nan aka buɗe babin ƙaddarar, da wannan ƙaryar tasa ƙaddarar ta somo asali. Wannan ƙaryar tasa ita ce ta zama tushe na faruwar wani al'amari da zai taɓa rayuwarsa har a nan gaba, ta hanyar da bai taɓa zato ba. Ma ta matso kusa da shi tana kallon fuskarsa, don ta samu ta saka idanuwanta cikin nasa, amma fur ya ƙi bari hakan ta faru. Yaushe wannan alaƙa abota ta ƙulli ba tare da sani na ba? A wannan karan kam, ya tabbatar da 40% ne ya ƙaru a bugun zuciyar tasa. Kansa ya girgiza yana faɗin. Satin da ya wuce, gyaran laptop ɗinta ta kawo min, shine muka fara gaisawa. Ya kuma lafto ƙaryar da shi kansa bai san ta inda take taho masa ba. Dan ƙarya ba sabansa ba ce. Ko sauran al'ummar duniya baya yi wa, ballantana mahaifiyar da ta kawo shi duniya. Kuma da za a titsiye shi a lokacin a tambaye shi dalilinsa na ɓoyewa ma alaƙarsa da Nadira, ba zai iya faɗa ba. Shi dai ya san kawai zuciyarsa na faɗa masa cewa idan ya faɗi gaskiya, ma za ta iya cewa bata amince ba. Gashi shi kuma yana son Nadira. Dan a yanda yake ji, zai iya komai don gina soyayyarsa. Naji, amma ina so a rushe wannan alaƙar ta abota, kafin ta ƙetare layi zuwa soyayya. Diya. Wallahi fa ina kasa yadda wani ce Tauƙir Aga yake so na je na kalli live performance ɗinsa. Ta faɗa cike da murnar da ke fitowa daga can ƙarƙashin zuciyarta. Dan muryarta kaɗai ta isa ta shaida kalar farin cikin da take ciki. Suna zaune ne a rumfar gidan su Fa'i, yayin da take bawa Fa'il labarin abubuwan da suka faru yau tsakaninta da Tauƙir Aga. Ke kam Diya kin ji daɗin ki. Wallahi ina jin wata rana a dalilin ki sai na hau jirgin sama. Cike da mamaki Diya ta kalle ta tana faɗin, ban gane ba. Fa'i ta ɗan yi murmushi. Kin dai san girman kamfanin da nake aiki ko? Diya ta gyaɗa mata kai, tana tattara dukkan hankalinta ga Fa'i. To Officer Suraj shine ɗan mai kamfanin, Alhaji Ali Muktar. Diya ta zaro ido tana kallanta. Ita fa yau da za a ce ta samu taɓin hankali ne da gudu za ta yadda, saboda tarin abubuwan mamakin da take haɗuwa da su a yau ɗin. Abubuwan ba za su lissafi ba. Wallahi yau ina fitowa daga ofis ɗin baban nasa sai gashi ya zo. Kuma dama ina ta so in tuna da wanda yake min kama. Ashe ɗan gidan boss ɗina ne. To ɗan gidan mai kamfanin Dream Home Furnitures Limited yana ciki. Ga kuma ɗan gidan mai kamfanin A Food Nigeria Limited shi ma ya faɗa. Ke ai kin ji matsalarki. Kaf cikinsu akwai wanda ya furta min kalmar soyayya? Ba ma wannan ba Fa'i. Akwai bambanci tsakanina da su. Sama ta yi wa yaro nisa Fa'i. To, yaushe kika koma Bahaushe haka ban sani ba? Irin wannan fashin baki haka? Fa'i ta faɗa cike da taɓe baki. Ba haka ba ne Fa'i. Ina faɗa miki abin da yake gaskiya ne ai. Kaf cikinsu babu wanda ya daidai da rayuwata. Tukunna ma, ni me nake da shi da har kyawawan samari biyu irin Suraj da Tauƙir za su so ni? Saboda kina da kyan fuska da na zuciya. Diya ta kalli Fa'i, ta yi murmushi kawai sannan ta ce, Tauƙir ya ce an jima zai zo ya ɗauke ni. Gwara ki je ki shirya don kada mu makara. Ta ƙara shi tana miƙewa tsaye. Fa'i ta miƙe ita ma tana kallon ta a mamakance. Da shirya kuma, ina za mu je? Ya za a yi ne tafiya irin wannan babu ke Fa'i? Ke ma kin san abu ne mara yiwuwa, ki je ki shirya kawai. Ta ƙarasa tana ƙoƙarin taka katakwayen da suka haɗa gidansu da na su Fa'i. Fa'i ta saurin riƙo hannunta tana dawo da ita baya. Ke wai ina ciwon kan typhoid ɗin? Diya ta yi dariya tana faɗin, ai ne ya kama gabansa. Suka yi dariya a tare. Tsaya, wani kaya zaki saka ni? Fa'i ta tambaya. Diya ta taɓe bakinta tana faɗin. Me ma kuke cewa da Hausa? Ƙure a daka ko? Fa'i ta gyaɗa kai. To kin san ƙure a daka tawa ɗaya ne. Wannan a baya tawa zan saka kawai. To ita ma ba laifi, ni ma sai na saka tawa. Daga haka suka rabu. Diya ce ta fara shiryawa cikin wata purple abaya da ta siye ta sallar da ta wuce. Abayar bata cika tsada ba, amma ta mata kyau sosai. Tana tsaye a cikin kwale-kwalen Ikene sai ga Fa'i ta fito, sanye ita ma cikin tata bakar abayar da ta hau da farar fatar jikinta. Ke Diya, a wannan mota za mu tafi wai? Shine abin da Fa'i ta faɗa tana kame bakinta, ganin wata hamshakiyar mota fake a gefen hanya. Yara da manya sai kallon mota ake, ana son ganin daga inda ta fito. Diya ta dube ta, Ban sani ba Fa'i. Suna cikin shawarar kada su hau motar. Direban motar ya fito hannunsa riƙe da waya ya tunkaro su. Wace ce Diya a cikin ku? Ya tambaya yana raba idonsa a kansu. A tsorace Diya ta ce, Ni ce. Oke, ga Aga yana so ku yi magana. Ya faɗa yana miƙa mata kafceciyar iPhone ɗin hannunsa ‘yar yayi. Jin ya ambato sunan Aga ya sa suka ɗan samu kwanciyar hankali. Diya ta kai hannu ta karɓi wayar, sannan ta kara a kunnenta tana sallama. Wa alaiki salam Yoruba girl.
Daga ɗaya ɓangaren Tauƙir da ke zaune yana rage yawan nasa sajen ya amsa da haka. Idan ta talimshe tana buɗewa. Mm? Ta amsa sunan da ya laƙaba mata a iyaka yau kawai. Ya kai awa 4 yana jiran ku a gurin. Idan kun shirya za ku iya shiga ya kawo ku nan. Me? Awa 4? Da ana jiran su? Sai ka ce wasu gimbiyoyi? To ma ta yaya aka yi san cewa su biyu ne? Idanta da ya sauka akan direban ya sa ta hasashen babu wanda zai faɗa masa face wannan ɗin. Mhm, kawai ta faɗa, sai na gan ku. Ta gyaɗa kanta tana miƙa direban wayarsa. A san da ya karɓa ta juya ta kalli Fa'i tana faɗin. Shi ne ya turo shi, mu je kawai. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.